Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da hirar da aka yi da ministan shari'a Malam Abubakar Malami San game da zaman da suka yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan matsaloli manya-manya da suke tunkaro Najeriya sakamakon karatowar zaɓe. Zaɓen da yake fuskantar manya-manyan ƙalubale guda biyu. Ƙalubale na farko shine barazanar tsaro. Ƙalubale na biyu shine barazanar wato matsanancin halin da 'yan ƙasa suka faɗa sakamakon canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Duka waɗannan ƙalubale ne manya waɗanda za su iya bawa zaɓen Najeriya tangarɗa. Hakan ce ta sa aka gabatar da wannan zama tsakanin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ministan shari'a da shugabannin tsaro, tsofaffin wato jagorori na shari'a da kuma tsofaffin shugabannin ƙasa, har da babban gwamnan babban bankin Najeriya. Duka sun tattauna akan manufofin shi wato bankin Najeriya game da canja fasalin kuɗaɗen Najeriya da kuma wani alfanu hakan zai kawo wa tsaro a ƙasarmu da kuma zaɓe mai karatowa. Duk da kasancewar gwamnoni sun kai gwamnatin tarayya kotu, to amma kuma an ba wa gwamnatin Najeriya daga nan zuwa ranar Laraba ta je ta yi bayani game da manufofinta kuma ta faɗi buƙatunta ga ita kotu, domin ita kuma kotu ta san alfarmar da za ta yi wa gwamnatin tarayya. Duka za mu ji a cikin wannan zantawa ɗin da aka yi da shi.
Menene aka tattauna a cikin Hausa?
To, abubuwa biyu aka tattauna muhimmai. Kamar da kuka sani, ana shirye-shiryen taro na ƙasa, zaɓe na ƙasa. Wannan zaɓen kuma a kowace gaba ya zo ya wajaba a bi bahasi, a ga cewa a tabbatar da cewa ainihin ba a samu wasu damuwa wadda za ta zama barazana game da gudanar da shi ba. To, ba ma a gwamnatance ba a iya yanke hukunci na cewa ainihin akwai barazana ko babu sai an saurara daga bakin masu ruwa da tsaki. Waɗannan da masu ruwa da tsakin sun haɗa da ainihin chairman na ita hukumar zaɓe na ƙasa ita kanta da kuma ainihin inspector general na 'yan sanda. Saboda haka an gayyace su domin su ainihin yi ma Council of State bayani. Council of State, kamar da ka sani, council ne wanda ya haɗa da tsofaffin shugaban ƙasa, tsofaffin chief justice na Najeriya da kuma har ila yau gwamnoni da kuma ɗaiɗaikun mutane da doka ta tanada. To kuma su a matsayinsu na 'yan ainihin manya ta huskar shugabancin ƙasa da zaman lafiyarta da kuma mulkinta, ya suna da haƙƙi na su iya sanin me ake ciki, ina aka dosa, in akwai damuwa kuma meye ne. To saboda haka dai daga ƙarshe shugaban hukumar zaɓe ya zo da bayani na cewa shirye suke, sun na da kyakkyawan shiri, kuma ainihin komai yana tafiya akan tsarin da aka shirya ta huskar zaɓe. Ta ɓangaren tsaro da ke da nasaba da gudanar da zaɓe, shi kan shi inspector general na 'yan sanda, inspector general na 'yan sanda ya zo ya yi bayani a kan cewa shirye suke, ba su da damuwa ta alif. Shugaban ƙasa ya duk tanadin da ya kamata a yi na ganin da cewa zaɓen na ya gudana akan kari. Wannan kenan. Ajanda ta biyu muhimmiya wadda aka tattauna akan ta tana da nasaba da ainihin damuwa wadda ake ganin ta shiga game da harkar da ta danganci ainihin canza ma kuɗaɗen Najeriya fasali. Ainihin shi ma kuma ainihin an kira gwamnan tarayya, sorry, gwamnan babban banki na tarayya, babban bankin Najeriya, domin yawa ainihin council bayani ta huskar bahasin me ake ciki, me ke faruwa, in akwai damuwa miye ne, kuma wace hanya ya kamata a bi a yi maganinta. Amma daga jawaban da ya yi, ya yi jawabai da cewa ainihin tsarin da aka yi ya kawo wasu akwai fa'idodi da aka samu. Daga cikin fa'idodin ya ce ainihin hukumomi na tsaro an ba su dama na iya bin bahasin ainihin matsalolin da ke da nasaba da amfani da kuɗaɗe. A halin da ake ciki ta fuskar amfani da cashless society, cashless policy, idan ainihin wani ya amfani da kuɗaɗe ta hanyar banki ya yi aikin ta'addanci, ana gane shi cikin sauƙi. Ana da'awar cewa ta huskar hito na hito da cin hanci da rashawa, ainihin idan mutum ya amfani da hanyar banki ya ɗauki mataki makamancin wannan, za a iya gane shi cikin sauƙi.
An yi da'awar har ila yau cewa ta huskar abin da ya danganci ba 'yan ƙasa dama su yi zaɓe a kan tsari na ainihin kyakkyawan tunani nasu, ba a kan tsari na juya hankalinsu ta huskar amfani da kuɗi ba, shi ma ya kawo fata fa'ida. To amma har ila yau akwai damuwa da ta danganci 'yan ƙasa da ake cewa kuɗaɗen nan ba su wadata ba, kuma an tattauna akan rashin wadatar su, an kuma fahimci cewa akwai buƙata na ɗauki matakai na gaugawa na ganin da cewa an yi tanadi tsayayye na wadatar waɗannan kuɗi a cikin yanayi. Duka waɗanda suka yi jawabi sun amince da cewa policy ɗin nan, bisa la'akari da waɗannan alfanu waɗanda na ambata, yana da fa'ida ta huskar kawo kyakkyawan tsari na gudanarwa a ƙasa, kore cin hanci da rashawa, maganin ta'addanci da abubuwa makamantansu. Amma kuma tun da shugabanci ana yi ne domin biyan buƙatar al'umma, kuma an ga cewa ta huskar aiwatarwa an samu wata damuwa, musamman da ana damuwa da ake gani ta ƙarancin kuɗi. To akwai buƙatar a ɗauki matakai makamantan mato ingantattu na ganin da cewa an samar da kuɗaɗen. To an dai ba shugaban ƙasa shawarwari, ya kuma saurari jawabai daga ainihin waɗanda abin ya shafa da kuma ainihin shugabanni, kuma shugaban ƙasa zai diba ya ɗauki matakin da ya kamata a cikin gaugawa.
To mai girma minista, kamar yau ake gama ainihin yau ne wato yau ne wa'adi da babu wani hukuncin kotu, yau ne wa'adin ke karewa na amfani da tsoffin kuɗi. To kuma akwai rudani a ƙasa, wasu wurare ana samun rahoton cewa an daina karɓar waɗannan tsoffin kuɗin, mutane ba sa karɓa saboda babu wani takamaiman bahasi daga babban banki ko ku gwamnati kan cewa a ci gaba da amfani da waɗannan tsoffin kuɗi.
To na yi ma bayani abin a bayanin da yake gabatarwa cewa maganar nan ta koma kotu saboda ainihin wasu gwamnoni sun shigar da ƙara a gaban kotu, kuma kotu ta yi umarni. Idan kotu ta yi umarni, da'a ake ga umarninta, amma kuma cikin tsari na da'a na umarni, gwamnati bisa la'akari da fa'ida wadda ke da nasaba akan wannan tsari da aka zo da shi, tana da haƙƙi na ta yi ma kotu jawabi domin ta diba. Idan an ba albasa ruwa ga al'ada, to shi ma yalo ana waiwayarsa. To saboda haka idan gwamnoni sun je sun ce akwai damuwa daga ɓangaren jama'a, to akwai wata damuwa kila wadda ta fita. Misali, na ma magana da ta danganci damuwa irin ta tsaro. Daga lokacin da aka zo da wannan tsari na ainihin shi canza kuɗi, harkar da ta danganci kama mutane, wato kidnapping, a ce dole sai ka kawo taro da kwabo, ta sauƙaƙa. Saboda haka idan misali ya zama akwai fa'ida ta makamancin wannan, ko kuma fa'ida ta cewa cin hanci da rashawa ya raunana, to ai ne ita kotu tana da haƙƙi na mu gabatar mata da namu jawabi na fa'idodi waɗanda aka samu domin ta zama ta yi la'akari da su. Kamar da ka sani, umarni ko oda da kotu ta bayar umarni ne na ɓangare ɗaya, wato irin umarni ne na da aka bayar ba tare da an saurari ɓangaren gwamnati ba. Amma kotu ta kafa rana, ranar 15 ga wata, yana jin ranar Laraba kenan, cewa gwamnati ta zo ta yi nata bayani ta ji. Idan su waɗannan sun gabatar da al'amarin ta huskar abin da ya danganci damuwar al'umma kawai, to shin sun kawo lissafi wanda ke da nasaba da abin da ya danganci fannin tsaro da abin da ya danganci fa'ida ta huskar nasarorin da ake sa rai a samu ta huskar tsaro, ta huskar zaɓe da yaƙi da cin hanci da rashawa? Kowa ya sani wannan ƙasar, daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka zaɓi shugaban ƙasa Buhari ya zo ya yi shine na yi musu fito na fito da yaƙi da cin hanci da rashawa, shine na yi musu maganin harkokin da suka danganci tsaro, shine na har ila yau a kawo inganci ta fuskar tattalin arziki. To saboda haka a bisa la'akari da waɗannan abubuwa, shin ta huskar tsaro, ta huskar tattalin arziki, ta huskar hito na hito da cin hanci da rashawa, wannan matakin da aka ɗauka ko kuma tsarin da aka zo da shi na canjin naira yana da fa'ida ko baya da shi ma muna da haƙƙi mu gabatar ma kotu ta yi la'akari da ɓangare ɗaya da ɓangaren dama, ta kuma yi la'akari da ɓangaren hagu domin yanke hukunci. Kuma abin da ya kamata mu sanar da kotu domin taimaka mata na huskar yanke hukunci, mun ɗauki matakai na gabatarwa a gaban kotu domin ta yi la'akari da shi.
Shugaban ƙasa zai kare har zuwa ranar Laraba kenan.
Kotu ta ba da umarni, ainihin gwamnati haƙƙinta ne ta yi da'a ga umarnin kotu.
Don haka kun bi wannan umarnin kenan.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari ministan shari'a game da wato zaman da suka yi da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duka idan muka tattare bayanansa, za mu fa'idantu da cewa wannan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya ɗin ba a yi shi domin uzura talaka ba, sai don daƙile matsalolin garkuwa a ƙasarmu Najeriya. Na biyu, sai don karanta ayyukan cin hanci da rashawa da yin amfani da kuɗaɗe ta hanyar da bata dace ba domin wasu su ɗare kujerar mulki. Kuma duka waɗannan matsalolin matsaloli ne manya da suka zo a lokaci guda, waɗanda idan ba a daƙile su ba, to.
To zaɓen bana zai zo da tashin hankalin da Allah kaɗai san iyakarsa. Yaya kuke gani yadda ayyukan garkuwa suka girmama a Najeriya? 'Yan garkuwa suka sake samun wani ƙarfin gwiwa a 'yan waɗannan shekarun waɗanda suka zo dab da zaɓe, suka samu ƙarfin gwiwa da wata ƙwarewa wajen yin miyagun ayyukansu. Idan aka ce za a yi zaɓe a haka, ba shakka akwai yankunan da zaɓe zai gagara, domin sai an je ana yin zaɓen za a samu matsala, mutane su fito zaɓe a je a garkuwa da su. Amma idan aka zo da wannan tsarin, duk wani mutum wanda yake da fikirar bari ya karɓa a bashi kuɗi, farkon tunanin da zai fara zuwa masa zai samu kuɗin. Domin tun farkon farawa ma inda a ce in sun kama ba sa samu, dole za su haƙura. To sani da suka yi in sun kama za su samu, shi yasa suke, domin kamar tallace suke kuma ake siya. Amma idan suka tallata ba a siya ba, dole gobe za su haƙura. Ko yau sun yi, gobe sun sake, ko me za su yi, ƙarshe dai dole haƙura za su yi. Abin ba zai tsayi haka ba. Amma biyan buƙatar su da suke samu shi yasa suke ci gaba. To da haka in aka zo da wannan tsarin, za a karya lagon su wajen yin garkuwa su ce sai an ba su kuɗi. Sai dai kawai akwai kuma barazanar yiwuwar, Allah ya tsare, su yi amfani da wannan damar su huce haushi, dan abin da yake hannunsu na makamai su ce za su kai farmaki. To gwamnati ita kuma ta san yadda za ta mu'amalanci haka. Gwamnati za ta iya bakin kokarinta ta bayar da tsaro a dukkan yankunan da za a yi zaɓe, ta yadda wani ɗan ta'adda ba zai nasarar aikata abin da yake so ya cimma ba. Da haka akwai alfanu game da canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya ta wannan fuska ɗin. Game da abin da ya shafi ɓangaren wato cin hanci da rashawa da minista ya ambata, da ainihin wato ko abin da ya shafi amfani da kuɗaɗe domin yin ayyukan ta'addanci na siyasa, wannan shi ma canjin fasalin kuɗaɗe zai matuƙar taka rawar gani wajen daƙile shi. Domin idan ba kuɗi kashi a hannunsu, ta wace hanya za su iya ba da kuɗaɗe na cin hanci? Dole sai ta hanyar da ya ambata, shine ta hanyar transfer. To nan ne fa su kuma jami'an tsaro za su yi nasu aikin, domin banki ya ba su dama, bankin Najeriya ba su damar su yi bincike a kai. Magana ta gaskiya, wannan tsarin alkhairi ne ga talakan Najeriya insha Allahu ta'ala. Kawai dai tsarin da aka hanyar da aka bi wajen gudanar da tsarin ita ce ya kamata a ce wato gwamnatin tarayya ta duba da kyau, ta samu wa 'yan ƙasa hanya mafi sauƙi wacce walwalarsu za ta samu, ko da ba a koma irin da 100% ba, amma dai abin ya zo da sauƙi. Amma a ce ana zuwa banki, ana dafa abinci a bakin banki saboda ba layi yayi yawa, wani ya tuɓe riga ma ya riƙa nema ya haukace, ma'aikatan banki na tsirgawa ta katanga saboda kada su fito mutane su far musu. Bai kamata a ce ƙasa irin Najeriya ta zama haka ba. Sannan a cikin jawaban da muka gabatar muku na Dr. Abdullahi Uthman Gadon Kai ɗazu, cewa a cikin mutanen ƙauye fa akwai wanda inda suke ma babu ma antena kwata-kwata, babu wani sabis, ba ma su san menene waya ba, kuma kuɗaɗe suke kashewa. Dole gwamnatin tarayya ta san tsarin da za ta bi domin mu'amalantar waɗancan mutane. Idan ba haka ba, za a kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. To saboda haka kullum kiran da ake wa gwamnati shine ta duba tsarin, kada tunda su a ƙoshe suke su ce to za su kiyasta mai jin yunwa da su, za su kiyasta mai ƙaramin ƙarfi da su. Su idan aka ce ko ci aka za a shekara a haka, ba su da matsala. Amma akwai wanda sati guda kaɗai ya yawa za a karya arzikinsa, za a jefa shi a cikin halin kakanikai. Da haka yana da kyau gwamnatin tarayya ta duba abin da kyau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mata gamdakatar bisa manufofin ta kyawawa, ya ba ta ikon gyara abin da take wanda yake kuskure ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.